Wato duk wanda yake da basira, yake da fahimta, zai gane cewa ƙin amsa kaye da Gawuna ya yi, rashin dangana da fawwalawa da ya yi, rashin karɓar wannan ƙaddarar da ya yi, kamar cikinsa yake daɓawa wuƙa a siyasa. Mai fahimta zai gane wannan. Kun san dalili? Kowane ɗan siyasa iya da nashi salo da dabarar da yake bi, ko dai da gaske ko da yaudara, janyo hankalin mutane zuwa gare shi. Siyasar Gawuna ta yi kama da siyasar Shekarau. Da Gawuna ya zo zai yi takara, ba da barkwanci yanda ka san Kwankwaso da farko, da barkwanci ya fara jan hankalin mutane. Ya baka dariya, a yi barkwanci, a yi abu haka kaman ka gane? Sai an yi dai wani abu da dole sai kai dariya. Ya ruɗi mutane da yawa Kwankwaso da wannan. Dan da yawa waɗansu ba ma aikin Kwankwaso suka kalla ba, kawai wannan abin yake burge su haka. Shekarau da izo da siffar addini, shi kuma ya ja hankalin mutane, ya ruɗi mutane. Ko da gaske ike ko yaudara ce. To in ka kula da Gawuna da ya zo zai takara, shi ma wannan inuwar ya koma, sai isa rigar addini, sai i murya ta addini, ya yi komai na addini, ya yi waɗansu kalmomi wanda kalmomin da ya yaudari mutane da su, duk da yake ba zan ce yaudara ba, afuwan, ya sa riga ne da muryar addini. Kun san me nake so in ce? Da ta fuskar tauhidi, Gawuna ya ja hankalin mutane, waɗansu suka yarda da shi. Na ce waɗansu, domin akwai wanda sun yarda da Gawuna da irin kalmomin da yake, eh, lalle wannan na Allah ne, da gaske yake, lalle wannan iyaye tauhidi, iyaye tawakkali. Sai zuciya tabbas akwai wanda sun yarda, kuma saboda hakan ya ruɗe su suka bi shi. Akwai waɗansu mutane kuma wanda ni ina ciki, wanda mu ba mu yarda tauhidin Gawuna na gaskiya ba ne ba, domin ba da baki ake cin mutane da yaƙi ba. In ka ce ka yi imani, sai an jaraba ka, sai a ga gaske ne ko ƙarya ne. Gawuna a tauhidin aka jaraba shi ya faɗi. To amma duk da haka akwai waɗanda sun yarda da shi, sun yarda da abin da yake faɗi. To kun san inda yake cutar kansa? Su ma waɗancan da suka yarda da gaske yake, wannan ƙin amsa kayan da ya yi, su ma yanzu sun gano cewa ashe duk ne, siyasa ce. To yanzu in Gawuna zai ƙara yin takara, to da wace muryar da wace riga kuma zai ruɗu wa'ancan? Mu da an ba mai da tauhidinsa ba. To wanda suka yadda ma gahi yanzu da kansa ya ƙaryata kansa. To kuma yanzu nan gaba da me zai ruɗe su? Ko ka ƙi ko ka so, a nan gaba Gawuna ba shi da abin da zai ruɗi al'ummar Kano da shi. Domin dama tauhidi da wasu kalmomi na addini ya zo, sai ya ja hankalin waɗansu mutane. Na ce waɗansu mutane, tunda ina maimaitawa, akwai wanda sun yarda da gaske yake, sun ɗauka da gaske tauhidi ne da shi. Mu mun zo, na yi bidiyo sama da 30, ina nuna wa mutane tauhidin Gawuna ba na gaske ba ne ba. Kun san dalili? Ku yi haƙuri, ba alfahari nake yi ba, amma ni na karanta a ilimi, na gani a cikin Alƙur'ani, dama Allah ya ba da labarin irin tauhidin Gawuna. Tauhidin Gawuna tauhidi ne irin na kafiran farko. Ba fa ina nufin shi kafiri ba ne, saboda ka san a siyasa wata ‘yar gaba munafiki yake nema sai ya juya zancen ka sai ya ce ka kafirta wani, ba haka nake nufi ba. Tauhidinsa yana kama, bisa ga fahimtata, yana kama da tauhidin kafiran farko. Kun san a ina? Allah ya ba mu labarin dama waɗansu mutane kafirai na farko. Allah ya ce, wa iza gashiyahum mawjun kazzulali da'aw Allah mukhlisina lahuddin. Idan suka shiga jirgin ruwa, kafiran nan na farko, idan aka samu wata iska ko igiyar ruwa ko guguwa, jirgin ruwan nan ruwa ya tambal tambal, iska ta kaɗa, jirgin ruwan zai kife da su. Ka fahimta ko? Sai ga igiyar ruwa kaman hadari, kaman gajimare, kazzulali, kaman dutse, sai ga kaman zai kife da su. Allah ya ce, da'awullaha mukhlisina lahuddin. Allah kaɗai suke kira ya kawo masa ɗauki a wannan lokacin. Kafirai fa ba sa kiran Lata da Uzza, ba sa kiran sauran gumakansu, Allah kaɗai suke kira in suka ga masifa. Ka fahimta?
To amma sai Allah ya ce wa iza najjahum, amma da zarar mun kuɓutar da su, da zarar an kai su bakin teku, sun je bakin gaba, sun kuɓuta daga wannan, faminhum muqtasid, a cikin su kuma sai ka samu waɗansu sun koma irin addinin gargajiya, suna kiran gumaka, suna roƙon su wani abu. Ka gane? To haka tauhidin Gawuna ni na fahimce shi. Da iya ga masifar faɗuwa zaɓe a 2019, kowa ya ga abin da yi. Lokacin da iya da ƙarfin, suna da ƙarfin mulki da jami'an tsaro da kaza da kaza, abin yana hannunsu. Bai dogara da Allah, bai tauhidi ba, zuwa yi ya ga sakamakon zaɓe. Haka aka ce, dan mun gani a motar 'yan sanda, mun san ba rage mar hanya aka yi ba. Ka fahimta ko? Amma yanzu da ya zo neman takara fa, lokacin da Gawuna ya zo kuma zai yi takara, ya ko ya ɗauka an manta da abin da ya faru 2019, sai kuma isa riga ta tauhidi, ta tawakkali, duk abin da Allah ya shi ne daidai, duk abin da idan ma ba alkhairi kar Allah ya ba mu, kuma duk wanda Allah ya bi, Allah ya riko da hannayensa, kuma za mu bi shi, za mu ba shi shawara mai kyau dan a ciyar da al'umma gaba. Wa'annan kalmomi ne wanda za su ruɗe ka. To amma mu me yasa bai mu kyakkyawan zato mun yadda da wannan kalmomin ba? Saboda aikinsa ya saɓa wa maganarsa. A lokacin da ka faɗi magana kuma ka aikata wani abu saɓanin maganar, to ba za mu yadda da maganarka ba, da aikinka za mu yi aiki, mutuƙar kai ba annabi ba ne. Annabi ne in ya faɗi magana kuma aka ga yana aikata wani abu saɓanin wannan maganar, to za ka yi aiki da duka biyun. Ka ƙaddara waccan da ka ga yana yi kususiyarsa ce, shi kaɗai yake da ikon aikatawa. A inda kuma ya ce kar a yi, da ku yake, ku an hana ku. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Ba kowa ne ya fahimci wannan ilimin ba. To kai takin da ka ɗau wannan ilimin. Ko in baka misali dan ka tsinci ilimi a cikin zancen siyasa. Bari in baka misali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shan ruwa a tsaye, amma akwai hadisi na Abdullahi dan Umar ko dai wani cikin sahabbai da ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shan ruwa a tsaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kallon alƙibla ko juya mata baya lokacin biyan buƙata kamar ga'idi ko bauli. Amma Abdullahi dan Umar ya ce lokacin da ya je gidan Hafsa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci alƙibla ko ya juya mata baya yana biyan buƙata. Duka malaman da suka yi ƙoƙarin haɗa wa'annan hadisan su jam'in sai suka tabbatar da cewa a inda yake hanawa, to aƙalla ka ɗauka da ku ake, inda kaga yana yi kususiyarsa ce. Kuma akwai irin wa'annan misalan da yawa. Akwai irin wa'annan misalan da yawa. Don haka shi Gawuna ai ba annabi ba ne. Dan me zai zo iya gaya mana tawakkali kuma a aikace in abin tawakkalin ya faɗo mar baya iya runguma? Ai yanzu kowa ya gani. Yanzu an ƙara zuwa an yi nuniya ta nuna. An yi zaɓe ya faɗi zaɓe. Ai bai tawakkalin ba. Kuma abin baƙin ciki, kana kallon sa lokacin da yi magana da manema labaran nan, kana kallon sa ba za ka tawakkalin a jikinsa ba. Ana cewa ɗawisu sarkin wanka, kowa ya san fitu-fitu ya zo. Ɗaya kenan. Kuma yanayinsa ya nuna ramewa da iya ga cikin fargaba, yanda ka san kayan haƙori yayi.